Sabbin ma'aikata da tsohon gwamnan jihar Kano Abdullahi Ganduje ya ɗauka aiki gab da ƙarshen wa'adin mulkinsa na cike da taraddadin komawa matakin zaman jiran samun aiki da suka sha fama da shi. Biyo bayan soke ɗaukar ma'aikata sama da 10,000 da sabon gwamnan Kanan Abba Gida Gida ya yi. A ranar Lahadin nan ne babban akanta na jihar Abdulkadir Abdulsalam a wani jawabi da yake cewa gwamnatin jihar ta Kano ta dakatar da biyan albashin waɗannan sabbin ma'aikata har sai an kammala bincike.
Girma gwamna ya umarta a dakatar da waɗannan ma'aikata wannan sun kai kusan 10,700 da wani abu zuwa 800. Ya ce a tsaye da su, ba za su karɓi salari a wannan wata ba sai an yi bincike na yadda aka ɗauke su aiki. Akwai abun zargi na kan cewa wasu da yawansu daga ciki ma takaddun nasu ba nasu ba ne. Akwai zargi wasu da yawa ma 'ya'yan shafaffu da mai ne wanda suna can wasu ƙasashe suna karatu, ko kuma a ba ma sa cikin zuwa gurin aikin, amma an ɗora su a sunan can yawa ma'aikata ne su, ana karɓar wannan kuɗaɗe ana ba su. Akwai zarge-zarge kala-kala. To shi sa mai girma gwamna Alhaji Abba Kabir Yusuf ya umarta ya ce mu dakatar da su a wannan wata.
Wannan lamari ya sa da yawa daga cikin waɗannan sabbin ma'aikata cikinsu ya ɗuri ruwa.
Al'ummar jihar Kano sun zaɓe ka, sun baka cikakkiyar gudunmuwar da ba na jin ƙasa da shekara 25 nan baya akwai gwamnatin da aka nuna maso tsagwaron so, soyayya ta gaskiya ta tsakani da Allah, irin wannan gwamnati taka mai albarka ta NNPP. Dangane da haka muke kira da a tausaya ma talakawan jihar Kano. Wallahi azimin, mai girma gwamna, mutane suna cikin wani hali.
Mu talakawa ne masu neman wannan wake da shinkafa. Ina kira ga mai girma gwamna da duk wanda abin ya shafa, ya kamata a duba wannan al'amari cewar wannan screening din ba laifi ba ne. Ta haka ne za a gane kuskuren da aka yi a ciki a gyara. Ranka daɗe, duk wanda ya cancanci abin da ya cancanta a kai shi inda ya cancanta. Dama gwamnatin ku ne, kun saba.
Mai girma gwamna, shawarar da muke bayarwa shine wa'annan ma'aikatan da aka ɗauka na ɓangaren lafiya da ilimi dai 'yan jihar Kano ne, kuma 'yan talakawa ne, kuma kullum su suke maka fatan alkhairi, Allah ya kawo gwamnati, kuma Allah ya kawo wani gwamnati, kuma suna daga cikin wanda suka kasa suka tsare aka zaɓi wannan gwamnati.
To komi tsohuwar gwamnatin Gwamna Ganduje da ta ɗauki waɗannan ma'aikata za ta ce? Musa Ilyasu Kwankwaso tsohon kwamishina ne na tsohuwar gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin tsohon Gwamna Ganduje, ya yi tsokaci kan wannan batu na dakatar da biyan sabbin ma'aikata da Gwamna Abba Kabir Yusuf ya yi.
Na farko dai, kamar yadda ya kori mutum 10,800 wanda tsohon gwamnan jihar Kano Dr. Abdullahi Umar Ganduje ya ɗauka, dab da zai sauka ba su fi 3,000 ba. Dama yana cikin tsarinsu, kamar yadda suka ce za su yi rusau, suna cikin tsarin koran ma'aikata. Muna da ma'aikata sama da 200,000, ko muna biyan albashi 10,500, ko muna samun grant biliyan 11 zuwa 12. To su idan suka zo, dama na san sai sun kori ma'aikata. Sai suka yi amfani da wannan dama, 3,000 da aka ƙara dab da za a sauka, suka ƙara 7,000 har da wani abu. Na biyu, suka sake korar, dan zan ce kora, akwai waɗanda suka bi ƙa'ida wanda suka yi transfer of service, ko daga local government ka ƙara ilimi, ka zama watan kayi masters, kayi PhD, za ka je ka koyar as lecturer, ana baka kuɗi mai kauri a waccan jami'ar. Wai wannan ma kayi laifi ko kuma sai an bincike ka. Su ma gaba ɗaya waɗanda suka yi transfer of service, ko lafiya ko education ko wani guri, an ce da su an dawo da su payroll ɗinsu na baya, wannan kuɗaɗen an zabtare. Kuma abin mamaki da takaici shine sun ce gwamnatinmu ta rage wa 'yan fansho kuɗi, ba a biya gratuity ba. To kai ka zo ka kori mutum 10,000 wanda aka ɗauka a last minute 3,000 ne da wani abu, sun ƙara 7,000 da wani abu. Me ya kawo wannan ƙari?
Wannan batu na ɗauka da korar ma'aikata yana ƙara ta'azzara tsakanin sabi da tsofin gwamnatocin jihohin arewacin Najeriya, inda a jihar Sokoto ma sabuwar gwamnati ta ɗau irin wannan mataki ƙasa da mako guda da shigarta gidan gwamnati, abin da masu sharhi ke ganin kan iya haddasa gaba a tsakanin al'umma. DW Hausa, Umar Ibrahim.
DW Hausa, Hausa, Hausa.